Sabuwar shekara wasu suke ƙara dogon buri.
Komai ya ɗan samu araha, amma ban da kuɗin taba.
Su kuwa wasu sauke burin suke suna ƙara tunanin mutuwa da ba ta sallama, bare ta ƙwanƙwasa ƙofa.
Ka san an ce tuban arne rashin kuɗi.
To al'umma sai a yi hattara a ƙara komawa wajen Ubangiji, mutuwar fuji'a na ƙara ɗauke bayin Allah.
Sai na ji suna cewa bata ga inda aka aje makullin nan ba. Kawai ne na ji wannan kalmar.
To ko ina darussan da mutuwar fuji'ar take ɗauke da su ga waɗanda suke a raye? Ita kuwa wata matashiya da ita ma ba ta tunanin mutuwar fuji'ar, an yi zargin ta ɗau tsawon lokaci tana bi gida-gida da shago-shago ta ƙulla wa mutane mugun aiki.
Kawai zan je siyan abu, kawai in na ga waya sai na ɗauka.
To yau dai mutuwar fuji'ar ta duniya ta riske ta, za kuma mu jiya aka ƙare. Akwai kuma fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka ni mu sauke dakon shirin tare da ku gaba ɗaya. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam Yusuf Umar Datti ya ce zai ci gaba da kawo wa yankin da yake jagoranta ayyukan ci gaba wajen samarwa da al'ummar yankin tallafin hanyoyin dogaro da kai. Dan majalisar ya bayyana hakan ne lokacin da yake kaddamar da bayar da tallafi karo na uku ga al'ummar Kura Madobi Garin Malam da suka haɗar da motoci, babura, kekunan ɗinki da injinan markaɗe tare da taki sama da 1000 ga al'ummar yankin domin su samu hanyoyin dogaro da kai. Gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 60 domin ciyar da 'yan makarantar firamare a sassa daban-daban na ƙasar nan a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025 ƙarshen shirin gwamnatin na farfaɗo da tattalin arziki. An warewa ma'aikatar ilimi kuɗi naira biliyan 348 cikin sama da naira tiriliyan 2 da biliyan 517, wanda hakan na daga cikin fannin da ya shafi samun kaso mai tsoka a kasafin kuɗin. A nan ma hukumar da ke kula da yawan jama'a ta ƙasa NPC ta sanar da yi wa yara fiye da miliyan 10 rijistar haihuwa cikin watanni 3 da suka gabata. Alƙalman da ke tabbatar da tagomashin da ƙasar nan mai yawan jama'a a nahiyar Afirka ke gani ta fuskar ƙaruwar al'ummarta. Shugaban hukumar ta NPC Alhaji Nasir Isa Kwara da ke sanar da wannan alƙalma ya yi jawabinsa a gaban manema labarai bayan ziyarar da mai ɗakin shugaban ƙasa ta kai tare da karrama jariran farko da aka haifa cikin shekarar nan a asibitin Asokoro da ke Abuja.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda wani tsoho aka yi zargin yana bin manyan masallatai na unguwa da katon buhu yana kwashe alkur'anai da manyan littattafan hadisai, tare da jakadiya Zainab Abdulkadir Shaibu.
To bari mu fara da saƙon Muktar Zakariya Garo, inda yake cewa ya subhanallah, Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya sa ba tuba mu zuru kai ba, baba a ji tsoron Allah domin Ƙur'ani ba abin wasa ba ne, Allah ya sa mu dace. To Allah ya yafe masa tunda ya tuba, Allah ya shirya masu irin wannan halin nasa, in ji saƙon Musa Tsaure. Bashir Usman cewa ya tabɗi jam, kai tsoho ka ji tsoron Allah kuma ka duba cikin littafan da ka sata, zaka ji an ce sata ba kyau. Allah ya ganar da mu, a ra'ayin Muhammad Ma'aruf. Umar Faruk Mutallif cewa ya Allah ya ƙara shirya mu baki ɗaya. A nata ra'ayin Zainab Ahmad Ibrahim cewa ta yi tofa, ai Baba Suda inda ranka ka sha kallo, Allah ya kyauta ya shirye mu baki ɗaya. Ka ji wata sabuwa kuma satar Alƙur'ani, to Allah ya kyauta, a saƙon Mudassir Yusuf. To Allah ya kyauta, a ra'ayin Ummul Khairi Mustapha. Kai jama'a Allah ya kyauta, haba baba tsoho, a saƙon Ummu Jidda. Ismail ɗan saurayi cewa ya turƙa shi kai malam tsoho, ka rasa abin da zaka sata sai zancen Allah, amma kai da shi yana kallon ka. Allah sarki, shi kuma shekarar da tuba ta zo masa, to Allah ya shirya, sako daga Salisu M Sunusi. To bari mu karkare da saƙon Lawan Sani Kawo, inda ya ce wallahi wannan kamata ya a taimaka masa da jari, idan ba talauci ba mai zai kai mutum sata, inda duk rashin imanin ka ka san gurin ibada ne, kuma abin da yake sata idan da hali shi ma zai siyo ya kawo don ya samu lada.
Sani da ƙoƙari Zainabu.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin mutane ke bayyana irin burukan da suke son cimmawa a wannan shekarar ta 2025, su yi ta lissafe-lissafen abubuwa, suna ware musu gurbi, suna kuma yi musu tanadi, amma sai dai ba kasafai zaka ji mutane suna lissafin mutuwa ba, bayan kuma ga 'yar manuniya tana ta faruwa akan idansu suna gani, amma sai su kasa tunawa. Ana ta yin mutuwar fuja'a mai zuwa lami lafiya kalau ba wata cuta. Amma maimakon hakan ya zame wa mutane wa'azi su ƙara hattara da kulawa, hankalinsu ya koma wajen Ubangiji, sai su bige da sharholiya bayan mutuwar ba ta sallama bare ta kwankwasa ƙofa, wanda kuma ko a yau hakan ta faru inda Allah ya karɓi ran wata baiwar Allah ta gari da ta samu kyakkyawar shaida, Halima Labaran, lokacin da take tsaka da gudanar da aikinta da safe ta tabbatar da tsafta a tashar Freedom Radio, kamar yadda abokin aikinta ya shaida.
Ɗazu da safe ma sai da na je gurinta, na ce Halima, ta ce na'am, na ce kina da biredi, ta ce ba ta da biredi, na ce ke da kike da 'ya'ya mata za su ce ga biredi, ta ce ai wallahi ba ta je gurin su ba. To na zo nan na aiki a sama sai ta shigo, sai na ji tana cewa ba ta ga inda aka aje makullin nan ba. Kawai ne na ji wannan kalmar, kawai sai na ji rum, ina leƙwa sai na ganta a kwance. Allah ya gafarta mata. Na kirawo Malam Yusuf security a gate, na ce masa da Allah ya zo da sauri. Da ya zo yana addu'a yana tofa mata, yana addu'a yana tofa mata, yana addu'a yana tofa mata. Sai na ce da Yusuf to ko farfadiya ta ce a ba ta taɓa yin wannan abun ba. Numfashin yana tafiya kuma babu. Sai ya ɗaga ta, mama mama, ba ta magana ba. Sai na ce to bari in kirawo ta, ita ce mace yar uwarta, ta taɓa jikinta ta ji ko akwai numfashi a jikinta. Ta taɓa kirjinta, ta taɓa hannunta, ta taɓa cikinta, ta ce daga nan kuma sai aka ɗauko ta muka kawo mota. Sai Warawa ya ce a kai ta asibitin Sharaɗa domin a duba lafiyarta, kafin a je kuma dama ta riga ta rasu.
To mutuwar fuji'ar ta bi ta kan mutane da yawa, don wata ma mai gidanta ne Allah ya karɓe shi a Juma'a nan take, kamar yadda mai ɗakinsa ta shaida wa jakadan Suda Tijjani Abubakar Alfindiki irin yadda ta ji bayan da suka yi sallama da mijin nata ya fita aiki.
Ya yi alwala zai sallah, ciwon ciki, an kai shi Juma'a. Kaga ko ai ya samu nesa ba kusa, sai dai Allah ya ji kansa, Allah ya masa rama, Allah ya sa ya hau, Allah kuma ya duba bayansa.
Ta kuma ja hankalin al'umma kan su koma ga Allah, don rayuwa yanzu duk wani mai hankali ba sai an ce ya koma ga Allah ba.
Gaba ɗaya yanzu rayuwa kai da kanka in ka zauna za ka yi wa kanka hisabi, kuma duk abin da ka shuka shi za ka girba. Don haka rayuwa yanzu ba sai ma an ce maka ka gyara ba in dai kana da hankali, saboda yau za ka ga wane ya mutu, wane ya mutu, wacce ta mutu, kuma wallahi yanzu kana mutuwa za a fara faɗan me kai, in sharri in kairan kana mutuwa ne za a fara faɗa irin abubuwan da kai. Don haka yanzu mutane kowa, ba ga maza ba ba ga mata ba, kowa ya zauna a cikin shiri, mutuwa ba ta sallama.
To a yayin da aka shiga sabuwar shekarar ake kuma samun mutuwar fuji'ar, amma sai gashi duk da hakan wasu ƙara dogon buri suke yi, don jakada Adam Abubakar Indallahi ya matar da su suna ta ƙara wa sama hazo bayan wanda take da shi.
Komai ya dan samu araha, amma ban da kuɗin taba, a rage mana kuɗin taba nan ta sauko.
To ai ana ganin yanzu yanda mutuwa take guyazowa ana so amma daina kai ya abun yake.
Ai ko ka sha ko baka sha ba dole ka mutu. Dole ka mutu. Taban nan da muke sha tana rage mana tension. Duk lokacin da aka samu matsala a kwana ɗaya ba mu sha taba ba, in dai safiya ta yi, ai wannan ita shan mu shine lif ɗin mu.
To wasu dai sun yi wa kansu kiyamar laili, sun sauke dogon burin, tunda dai ita mutuwar ba ta sallama bare ta kwankwasa ƙofa.
Mutuwa ita wannan sai dai mu ce kawai Allah ya sa mu dace, ko ka shirya ko baka shirya ba, in lokaci ya dole ka tafi. Dole ma kowa ya fahimci haka, saboda in ma bata ɗauke ka ba ta dauna. Eh haka ne, amma kuma abun imani imani ne gaskiya. Wani zai iya kallon wannan ya haƙura, wani ko ya ga wannan ba zai haƙura ba.
Yanzu kai imanin ne bai zo shi yasa da ka kalla ba za ka haƙura ba.
A'a, ni yanzu dole in haƙura ai, tunda yanzu abun ya zama ma ita ma sai kana da kuɗi. Eh to ka san an ce tuban arne rashin kuɗi.
Kan batun ne jakadan Suda Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa ya ji ta bakin malamai magada annabawa, ga kuma abin da ya faɗa.
Sunana Kamal Garba Adali daga nan gidan maza. Abubuwan da ka iya jawo mutuwa ta fuji'a, yawaita yin laifuka da kuma bayyana laifukan, sannan da ganin laifin ba a matsayin laifin da zai iya jawo fushin Ubangiji ba. Wannan abin yana jawo wa al'ummar da ke ɗaukan wannan halayya ya riƙa jawo musu ainihin mutuwa irin wannan ta fuji'a kenan. Mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Ubangijinmu, kada wannan duniya mai ruɗi ta ɗauki hankalinmu ko ta ruɗe mu, mu riƙa ganin kamar ba za a mutu ba.
Muna yin laifuka iri-iri. Sannan kuma ita mutuwa irin ta fuji'a darasi ne da ita mai matuƙar dukan zuciya ga mai hankali. Domin duk wanda ya san abin da ake yau aka ce kuna tare da mutum yanzun nan kuka gama magana da shi, da ka juya baya ka tafi, kana wayoyowa sai ka ji an ce wannan mutumin da kuka zauna kuka tattauna da shi ya mutu. Duk mai hankali ya san cewar idan fa inda wancan mutumin ya ji, lallai kai ma sai ka bi shi.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano. Kuma mun wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jaka da Ahmad Garzali Yakubu.
Safiyanu Mustapha Gaya, ga sakonka, kace wannan sabuwar shekara da muka shiga, Allah Ubangiji ya sa ta zama alkhairi ga kowa da kowa. Abdulkarim Mansur Adam kace fatan alkhairi Suda, ai kowa da buri zai mutu, sai dai mu ce Allah mana zaɓi cikin wannan shekara da muke ciki. Muzambil Fage yake cewa yanzu fa an daina tunawa da mutuwa, ko a makabarta kasuwanci ake yi. Kun ga ko dole a manta da lahira. Imran Musa Jahun ya ce Allah sarki rayuwa, daman haka take, sai dai mu ce Allah ya ji kan iyayenmu da rahama, idan kuma tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Abu Jason Indabo ya ce dama shi dan adam haka lamarin Ubangiji yake, kana taka Allah yana tasa, amma ta Allah ita ce daidai. Muna da Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka rasu. Firdausi Ibrahim Na'ibawa take cewa duniya abin tsoro ce, in kai ne yau gobe ba kai bane, amma duk wannan ba sa hana bawa ya bayyana burukan da yake so ya cimma, sai dai Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Abdullahi Wali Zawa ciki ya ce Baba Suda, Allah dai ya sa mu cika da imani, amma wannan rayuwa akwai abin tsoro, lokacin mu yana karewa amma muna ƙara cin buri, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Mu'azzam Abdullahi Gwale, ga sakonka, kace ni dai fata na a wannan sabon shekara shine Allah ya kawo min damar yin aure, sannan Allah ta'ala ya mun dalilin zuwa jami'ar musulunci ta Madina domin karantar ilimin tafsir. To Allahumma amin. Mu'azzam Abdullahi Gwale, Allah dai ya cika ma wannan babban buri. Kuma da saƙon ra'ayinka ne zamu karkare sakonnin na wannan lokaci, ba wai dan mun karkare su gaba ɗaya ba, a'a, sai dan lokacin da ya riga ya cin mana. Gare ki Fagam.
Sani da ƙoƙari baba, za kuma mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To a nan kuma wata matashiya ce Shamsiya, da ita ba mata tunanin mutuwar fuji'ar. Aka yi zargin ta ɗau tsawon lokaci tana bi gida-gida da shago-shago ta ƙullawa mutane mugun aiki da yi musu daɗin baki ta ɗauki hankalinsu, ƙarshe ta ɗauke musu wayoyinsu masu tsadar gaske. To yau dai ta shiga hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano. To amma dai bari mu fara da irin yadda mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya zanta da wasu daga cikin mutane sama da 20 da suke da ƙorafin ta yi musu mugun aikin nata.
Sai ta ce to ƙunshi za a yi mata ita da yar uwarta. Sai na ce to ki jira ta, sai ga yayatawa ta shigo har take bare min ƙunshi.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiyan. Sai take cewa shi wannan naga ya ki daga ki menene, sai na ce baya tafiya. To me yasa? Sai na ce ikon Allah. Sai suka haɗu, sai take ce mata ya aka, sai ta ce ƙunshi ta zo amma bara ta je ta mayarwa da wacce ta aro takalmi. Kawai yayi ta sai ta ce ban waya ki in kira mai gidana in ji an gyara mai a daidaitansa. Wallahi kawai ina duba sai na ga ban ga waya ba.
Mata ta tayo min waya cewar akwai wata ta shiga cikin gidan ta neme ta, ita kuma ba ta nan. To sai yata tana nan, sai ta ce ina baba, sai ta ce ba ta nan. Sai ta ce to kawo min ruwa na sha. Kan ta je ta kawo mata ruwan, akwai wayoyin ta iPhone guda biyu, wallahi ta ɗebo. Kan ta kawo mata ruwan ta biyo ta waje, sun hau a daidaita su sun gudu.
Ta shigo gidana ta tambaye ni, salamu alaikum, idan Allah ina mai shagon nan? Na ce mata gani. Sai ta ce mini wai kina yin huluna ne? Sai na ce mata ni bana yin hula, amma tunda ni sabo zuwa ce a layin ko bara na miki kwatance. Sai na mata kwatancen wani waje. To a cikin kwatancen nan da nake mata ta ɗauke hankali na, ta ɗauke min wayata.
To akwai kuma mai siyan wayoyin.
Waya ce aka bani na siya wanda ba ta gaskiya ba, ta sata, guda shida. Abin da ya faru, Abba sai ya kira ni a waya ya ce Allah ga waya nawa za a siye ta, kamar ta kina ko hawi haka. Sai in tambaye shi da kwali, sai ce min eh da kwali haka. In muka yi ciniki sai ce to shikenan ba matsala, in ya gama sai ya zo ya same ni, sai ya zo ya anshi kuɗin. Yanzu na fuskanci gaba ɗaya harkar rashin gaskiya ne gaba ɗayanta muke ta hanyar sata aka samu su.
Waya sato?
Wata Hamsiya.
Shi ma ɗan adaidaitan da yake ɗaukanta ya zo hannu.
Shamsiya an ɗauka ne a babur muka je ta saci waya aka riƙe ta unguwa. Siya mun fita da ita ya kai su irin 20 haka zuwa 15. Mun fita ni haka take ce mun in faka ɗan irin kamar dai daga nan zuwa bakin gate, bakin wannan gate ɗin za ta ce in tsaya a wajen, za ta je ta dawo.
Zan faka babur ɗina ne kuma ni kaɗai a ciki. Wani da abokina muna aiki. To sai mu tsaya mu jira ta ta je ta dawo. Tana dawowa za ta zo mana da waya guda ɗaya ko guda biyu, ta ce mu tafi area sai mu je wajen da shi wanda ta siyar da wayar. Idan ta siyar sai a sallame mu kuɗin babur ɗin mu ya mu rabu da ita. Unguwa unguwa muke zuwa satowa. Eh, kuɗin babur ɗina kawai ake bani gaskiya. In wuni muka da ita za ta ɗau 20,000 ta bani, in kuma rabin rana muka da ita 15,000, 10,000. In ba ta kyau ba ma wani zubin sai dai ta ce mun Allah ya kai mu gobe, in ta fita za ta haɗa kuɗin ta ban gabaki ɗaya.
To bari kuma mu ji kanwa uwar gamin.
Kawai zan je siyan abu, kawai in na ga waya sai na ɗauka. Gaskiya ban san sunan guraren ba, sai dai a kai ni. Gaskiya zan yi wata 5 ko 6. Gaskiya su 20. Kawai siyarwa nake. 50,000, 30,000, 20,000. Kawai kayan shaye-shaye nake siya. Syrup zai sigari. Gaskiya sun sani. An taɓa kama ni na kira su.
To ko yanzu wani mataki rundunar 'yan sandan za ta ɗauka akan wannan matashiyar?
Gaba ɗayansu su biyar har ita suna babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a nan jihar Kano, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni ita Shamsiya Adamu, 'yar kimanin shekaru 19 da ke unguwar Brigade a nan Kano, da sauran matasan a ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala a gurfanar da su a gaban kotu.
To Allah Ubangiji ya shirya ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Za mu je ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi inda za ta kawo mana fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na Tabɗijan ya yi duba ne akan abin da ake amfani da shi musamman ma a gona. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko menene zana.
Zana ya ban sani ba wallahi. Zana, zane.
Zana ta runguma.
Zana ni dai a yadda na sani, zana wani abu da ake mutanen ƙauye suke gini da shi.
Zana kamar ka zana abu shine zana ko?
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin Hausa ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
Zana wani nau'i ne na kara wanda yana fitowa a kan iyaka ta gona, wanda iyakan nan ta gona misali idan ta riƙa ana zuwa ana yankowa, idan aka yanko ana zuwa kuma a fece sai ta zama tamkar kamar kara. Yayin da ta zama kamar kara akan sarrafa wannan zana ɗin, misali a yi zana da ita, a yi rumbu da ita, a yi rufin ɗaki da ita, a yi alƙalami da ita da dai sauransu.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Aisha Ibrahim Abdul ce ta tace sautin shirin da taimakon 'yan biyar sarakan zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki kuma ya sanya mini idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.